Nesa ta zo kusa. Ziyarci dandalin manhajoji na Google Play Store domin sauke manhajar abokiyar nishaɗi Novel da more labaran Hausa kai tsaye ta wayarka.
Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido, kashi na 21. Abokanan nishaɗi, kar dai ku gajiya da ajiye min comment, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe domin ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da kallo Anni ta bita kafin ta ɗauke kai tana amsa sallamarta. Ta samu waje cikin jin izza ta soma gaida Annin, sai dai cikin girmamawa ne. Sanin cewa Annin ba ta ɗaukar raini sam. Daga nan ta zauna ana taɓa hira da ita lokaci zuwa lokaci. Karo na kusan biyar idanuwanta suka sake kaiwa kan Maimunatun da ke wasa da hannayen Amna. Anni, a ina kika samo mana wannan bafulatana haka? Waiwayawa ta ta dubi Maimunatun sannan ta dawo da dubanta ga Munubiya. Surukarku ce. Matar wa kenan? Ɗan ƙaramin murmushi Annin ta saki. Ina Fatima? Ke Fatima? Ta ƙwala wa ɗaya daga cikin ‘'yan matan gidan kira. Dubanta ta yi sanda ta ƙaraso. Ɗauke ta ki kai ta ɗakin ku, daga nan ki duba min idan Hafsatun ta farka. To Anni. Ta amsa da girmamawa. Da alamun dukka cikin yaran ta fi su nutsuwa da kuma hankali. Waiwayawa ta yi fuska ta ɗauke da murmushi ta ce wa Maimunatun ta taso. Tana gaba tana biye da ita a baya har zuwa sanda suka isa ƙofar wani ɗaki. Ta tura ta saka kai da sallama a bakinta, Maimunatun na biye da ita. Wata matashiya ce zaune saman gadon, ta jingina bayanta da fuskar gadon. Sanye da wata doguwar riga cotton mai yankakken hannu. Kanta hula ce baƙa ta ɗan ja ta baya kaɗan. Fuskarta babu alamun annuri, da alamun ita ce marar lafiyar da Annin ta zo dubawa. Ya Hafsa, Anni ta zo duba ki, ta ce na duba na ga idan kin tashi. Fuska ta yatsi ne, murya kuma can ƙasa ta ce, Ban ga amfanin zuwa duba nan da ta yi ba, tunda ba za ta iya min maganin komai ba. Maganganun da Maimunatun ta ji su wani iri a kunnenta. Har sai da ta ɗan saci kallonta, wanda ta ga tana ƙoƙarin sake shigewa cikin bargon da kuma yi kwanciyarta abinta. Ayya ya Hafsa, wai me yasa kike irin waɗannan maganganun ne? Kin fi kowa sanin dalili. Jafar ne, Jafar shine dalili. Dubanta Fatiman ta yi, sannan ta matso gefenta kaɗan ta zauna. Me yasa ba za ki haƙura da ya Jafar ba, ya Hafsa? Idanu ta zuba wa Fatiman tana kuma ƙanƙance shi. Tsawon wasu sakanni sannan ta amsa mata da, Ashe ba ki da hankali Fatima? Hala ba ki san meye ainihin haƙiƙanin ma'anar so ba. To ta yaya zan bar Jafar? Kin san yadda nake son sa kuwa? Wait, waye ma ya gaya miki Jafar irin mutanen nan ne da ake iya haƙura da soyayyarsu? Kai Fatima ta rausayar. Amma dai ya Hafsa, ba ke kaɗai cikin family kike da irin wannan ƙudurin ba. Kuna da yawa. Ke, Surayya, Hanan da kuma Walida. Ga Madina ma, da ma sauran waɗanda ba su bayyana ba. Kun fi kowa sanin waye ya Jafar tun sanda yake lafiyar Salauma, bari yanzu da kura ta yi hauka. Ke kin san waye shi, duk cikinku bana jin akwai wanda za ta iya da shi idan aka bar ku. Wannan dakatarwar da Anna ta yi muku, daga kamar taimakon ku ta yi, ta kuma tsare muku mutuncinku da martabarku. Ta bar mu ɗin ya fi min irin wannan kisan mummuƙen. Don Allah ina ban ɗaki. Maimunatun ta katse musayar maganganun da suke yi a tsakaninsu. Sai a sannan Fatiman ta waiwayo. Yi haƙuri don Allah, na bar ki a tsaye ko? Gashi can. Ta faɗa tana mata nuni da wata ƙofa da ke kulle. Takawa ta yi a hankali ta nufi ban ɗakin. Sai dai zuciyarta cike fal da mamakin maganganun Hafsa. Har yanzu dama akwai irin waɗannan soyayya? Waye ne shi wanda take wa irin wannan soyayya? Wannan tunanin ya tuna mata da himunta da kuma Buderi. Ko a wane yanayi kowannensu yake ciki? Ta tabbatar Himu yana can yana dakonta. Yana kuma ƙulle da shauƙin ganinta. Wanda kusan ita ɗin ma tana jin hakan a ranta. Fitsari ta yi sannan ta ɗaura alwala.
Ta fito daga banɗakin tana gyara rolin ɗin mayafinta. Ba za ki gane ba Fatima, na jima ina son ya Jafar, ba za ki gane me nake ji a kansa ba. Kalaman Hafsa da suka sake shiga kunnuwanta kenan. Ta ɗan kau da kai tana jin kunya da mamakin yadda budurwa ke ta haƙilo a kan ɗa namiji. Ta tayar da sallah abinta. Kafin ta idar sun gama maganar, wanda Fatiman ce ta sakar mata ganin ba za ta fahimci abin da take son nuna mata ba. A nan suka zauna suna taɓa hira ita da Fatima, wanda duka kusan akan Islamiyya ce, da alama ita ma mayyar Islamiyya ce kamar yadda Maimunatun take. Kusan bata taɓa ganin Fatima a gidansu ba, saboda yawanci tana Islamiyya. Ko a makarantar boko ma ɓangaren Islamiyya take. Abin da ya ba wa Maimunatun sha'awa sosai, har ta ji ita ma Islamic take sha'awar yi inda za ta samu dama. Sai dai ba za ta iya buɗe baki ta yi wa Anni ko dakta magana ba. Ɗaya daga cikin yaran gidan ne ya leƙo bayan sallar magariba. Ya ce Maimunatun ta zo, in ji Anni, ta ci abinci za su wuce gida. Da hanzarinta ta tashi, abin da ya sa Fatima zolayarta. Dama kin gaji da gidan namu ne? Da alama so kike dama ki tafi. Murmushi Maimunatun ta sakar mata ba tare ta ce komai ba. Allah ya sa ki iya zuwa mana ma da bikin Anti Amira ki kwana. Allah ya kai mu. Ta amsa mata tana murmushi. Sai Fatima ta taka mata zuwa falon da Annin ke zaune. Tun kafin ta ƙaraso, murya mai kauri da zurfi take ratso inda suke. Matashi ne mai cikar haiba da kamala, zaune sosai gaban Annin suna magana. Da alama akwai sabo sosai tsakaninsu. Farin Bafulatani sak wanda yake ɗiban kama sosai da Hajiya Munira. Dole cikin satin nan ki je, ko Fatima sai ta raka ki. Tunda kina jin daɗin maganin, bai kamata ki fara fashi ba. Zan kira Hajiya Miran na gaya mata, sati ɗaya za ku yi. Ya ƙara shi magana yana ɗaga kansa. Daidai sanda idanuwansa suka sauka kan fuskar Maimunatu da ke takowa a hankali jere da Fatima. Tamkar haɗuwar mayan ƙarfe da maganaɗisu haka ya ji wani abu mai ƙarfi ya fusge shi. Duk yadda ya so ɗauke idanuwansa daga kanta, hakan ya gagara. Har ta ƙaraso ta soma gaida shi a ɗarare, tana lafewa daga gefen Annin. Da mamaki Fatima ke satar kallon ya Khalid ɗin. Shi da baya yi wa mace kallo uku, amma yau gashi ya kafe idanuwansa a kan Maimunatu. Sai da ya fuskanci Fatima na kallonsa, sannan ya janye idanuwan nasa, ya kuma ɓata rai yana komawa ga batunsu, shi da Annin. Sai dai lokaci-lokaci yana satar kallonta. Iya tafiya ta tafi da shi. Duk da bata ƙarasa kalan macen da yake son aure ba, amma fa ta haɗa komai da komai. Kulawa ta musamman kawai za ta samu ta wasu ɓangarori, ta yi wa mata fintinkau. Ni dai ban san me kake son mai da ni ba Khalid. Wannan jewar fa ta ishe ni, ni dai a bar ni kawai. Ciwo ai ba mutuwa ba ne. Idan lokaci kuma yayi, ai dole a tafi. Ani ta faɗi statement ɗin ƙarshe tana miƙewa tsaye da zummar tafiya. Bayan Maimunatun ta ƙi cin abincin da aka kawo mata. Sam ba za ta iya ba, tana jin ta ne duk a ɗaure. Saboda kallon da ta fuskanci saurayin yana ritsa ta da shi. Wai shin kam haka samarin family ɗinsu suke ko kuwa su biyun ne kawai? Shi ya musu tattaki har zuwa bakin motar da sunan yi wa Annin rakiya. Fiye da rabin hankalinsa yana kan Maimunatun, duk da yana yi yana basarwa har motar su Annan ta ɗaga. Ya yi tunanin da sun tafi shi kenan, sai dai kuma kasa nutsuwa zuciyarsa ta yi har sai da ya kai kansa gidan Dr. Marwan ɗin. Ya kuma sake yin ido biyu da Maimunatun. Tun daga sannan abin ya zame masa kamar jarrabi. Duk bayan kwana 2 daga ofis yake zartowa nan ɗin, baya barin gidan sai bayan sallar isha. To fa, mu je dai zuwa ƙaƙa ƙaƙa. Ƙarfe 6 suka dawo daga Islamiyya, tana sanye da babban hijab ɗinta da ya saukar mata har ƙasan ƙafafuwanta. Kalar blue black abin da ya matuƙar haskaka ta tare da yi mata kyau. Tana rungume da Alkur'aninta a ƙirji, Laila na gefenta tana amsa waya. Suna sallama a falon suka yi ido biyu da shi, ƙirjinta ya yi mugun faɗuwa. Ta ja baya kamar za ta koma, sai kuma ta kasa, ganin ya ganta sarai. Cikin zuciyarta ba ta son haɗuwarta da shi, saboda kallon da yake tsare ta da shi da kuma sanya ta cikin lamuransa da yawa. Har ma fiye da su Lailan da suke jininsa.
A hankali ta biyo bayan Lailan kamar mai tsoron wani abin da zai kama ta. Tana jin Lailan na masa sannu da zuwa, sai ita ma ta bi sahunta, ta kuma silale da niyyar wucewanta ɗaki. Sai dai ya tsayar da ita da tambayoyi kan karatunta. Abin da ya baiwa Laila damar wucewa ta bar su su ɗaya a wajen. Sallamar Haisam daga bakin ƙofa ya ja hankulansu duka. Suka haɗa idanu dukkaninsu su biyun, take fara'ar da ke saman fuskarsa ta ɓace ɓat. Ya fara shigowa falon cikin rashin walwala yana faman shan ƙamshi. Kowa a cikinsu cikakken matashi ne mai jin kansa, wanda ya haɗa komai da komai. Musabaha suka yi da juna, kowa yana ɗauke wuta, ba kamar yadda suka saba ba. Har zuwa sannan kan Maimunatin yana ƙasa, ta yi wa Hisham ɗin sannu da zuwa. Maimakon ya amsa mata sai ya koma baya ya zauna cikin ɗaya daga cikin kujerun falon yana cewa, "Je kicin ki kawo min ruwa." A hankali ta tashi tana jin wani nauyi na raguwa daga cikin zuciyarta. Zamanta a wajen tana jin ta ne kamar a cikin wani matsatsen keji ne da babu sakewa. Shiru ne ya biyo baya a falon, Hisham na danne-danne a wayarsa. Khalid kuma yana kallon news. Kowanne da tunanin da yake a ransa game da ɗan uwansa. Ba tun yau ba dukkaninsu sun tsargu da juna. Sun kuma fahimci mawuyaci ne idan ba su yi tarayya akan wani abu guda ɗaya ba. Ruwa ta kawo masa haɗe da kof, ya ɗauki gorar ruwan yana cewa, "Ba daga Islamiyya kike ba ne?" Kai ta gyaɗa masa. "Bita ce ta kamace ki, ba ki zauna kina surutun banza ba. Wuce ɗaki ki ajiye Alkur'anin hannunki." Cikin ji da kai da isa Khalid ɗin ya gyara zamansa sosai, yana kuma dubansa kai tsaye. "Dakata mana Hisham, wani irin nonsense ne zaka same mu tare sannan ka ce ta wuce ciki? Please, kada ka shiga hurumina, kar kuma ka shiga hurumin da ba naka ba." Wani kallo Hisham ɗin ya watsa wa Khalid ɗin sannan ya saki murmushi. "Nonsense? Da ni da kai za a samu wanda ya dace a gaya wa haka. Wuce Maimunatu tun raina bai fara ɓaci ba." "Ba za ta wuce ba," Khalid ya faɗa a tsawace. Daidai sanda Annin ke ƙarasowa falon, ta bi su da kallo cikin mamakin yanayin da ta tarar da su. To fa masu sauraro, Khalid ɗin ne ko Hisham ko kuma Jafar, waye zai yi winning? Mu je zuwa, yanzu aka fara wasa. Kai, kai, me hakan? Anni ta dakatar da su cikin tsawa, ganin za su fara sa'insa tsakaninsu. "Ya zai zo ya same mu zaune, sannan kawai ya ce sai ta tashi ta shiga ɗaki, Anni, wannan wani irin raini ne?" Khalid ya faɗa cikin jin ciwon abin da Hisham ɗin ya masa. Yana jin ya diska shi ne abin da ba a taɓa yi masa ba. "Anni, dawowarta kenan daga makaranta, da alama ko ke baki san ta dawo ba. Dan na ce ta shiga ta ajiye Alkur'anin hannunta sai ya zama laifi?" Shiru ne ya biyo bayan hakan. Annin tana nazartar kowanne a cikinsu cikin sakannin da ba su wuce 5 ba. Sai ta ji hankalinta ya ɗan tashi. Za ta iya cewa ba ta taɓa ganin irin wannan saɓanin ba tsakanin jikokinta. Wannan shi ne karo na farko da hakan ta faru. Duk da ta san dama tsakanin Khalid da Hisham ba jituwa ba ce cancan, amma kuma ba su taɓa cece kuce ba. Tabbas ya kamata ta yi wa tufkar hanci da wurwuri. "Wuce ciki Maimunatu." Annan ta ba wa Maimunatu da ke daskare a wajen umarni. Da hanzari kuwa ƙafafunta na rawa ta yi ciki. Kamar za ta tashi sama haka take ji har ta samu ta iso ɗakinta. Ta tura ƙofa ta shige ta zame a hankali a ƙasa ta zauna ƙafafunta suna rawa saboda tsabar tsoro. Me ya kai su faɗa a kanta? Shin wai ba su duba kamanni da darajarsu ba da za su tsaya su faɗa a kanta? Kamar ita Maimunatu, wanda ba ta da komai, ba ta kuma mallaki komai ba. Me yasa? Abin da ta dinga tambayar kanta kenan cikin mamaki da kuma tsoron abin da ya faru yanzu. "Ku zauna." Anna ta faɗa musu, ita ma tana lalubar wajen zama. "Ka zauna mana na ce." Annan ta faɗa wa Khalid da ke tsaye cikin matuƙar ɓacin rai a tsawace. Sun kusan minti 2 shiru, kowanne Anna tana karantar fuskarsa. Kafin daga bisani ta kirayi sunan kowanne a cikinsu. "Me idanuwa na suke gane min?" Ta jefa musu tambayar da ba wanda ya shirya amsa mata. Sai cin ɗaci da kowannensu yake yi. Tun ina raye hakan za ta fara faruwa, ina ga a ce ƙasa ta lulluɓe idanuna. To insha Allahu wannan abin ba a cikin ahalina ba da kuma zuri'ata ba. Haihata haihata, ba zan lamunta ba, kun ji da kyau. Na me za ku dinga sa'insa a kan Maimunatu, To dukkaninku ku ɗauke ta a matsayin ƙanwarku. Ba na son kowa ya sanya wani abu a ransa bayan wannan. Kuma ina so a yanzun nan ku ba wa junanku haƙuri. Insha Allahu, kowa ya faɗa cikinsu sai dai murya can ciki. Hisham ne ya fara ba wa Khalid ɗin haƙuri, tunda ya girme masa da watanni kusan 6. Shi ma Khalid ɗin ya maida masa, sannan Khalid ɗin ya miƙe hannayensa zube a aljihunsa, yana shaidawa Anni zai tafi. Ai ba yanzu ka saba tafiya ba, ko don na muku faɗa ne. Kai ya girgiza yana duban agogon hannunsa. A'a, dama da wuri na so komawa yau ɗin, ina da abin da zan yi. Taɓe baki a nan ta yi, oho maka, a sauka lafiya. Ƙaramin murmushi ya saki yana juyawa yana ficewa daga cikin falon. Ƙasar ransa yana juya maganar da Annin ta ce musu, su ɗauke ta a matsayin ƙanwa kawai. Shi kam dai Allah ya sani, ya gani yana so, zai kuma yi duk iyakar iyawarsa, iya bakin ƙoƙarinsa, zai kuma fafata da kowa don ganin ya samu Maimunatu, ba wai ya haƙura ba ne. Sun fita sun bar Anin ne da dogon nazari da kuma tunani. Tana tsoron kada abubuwan su zo su kwaɓe ba kamar yadda ta shirya ba. Tana hangen al'amura masu nauyi a idanun kowannensu, tsakanin Hisham da kuma Khalid. Wannan tunanin ya sanya ta ɗaga waya ta laluba lambar Dr. Marwan. Ta shaida masa idan ya shigo gidan da wuri, a yau tana son ganinsa. Idan kuma bai shigo ba, akan bari sai gobe da sassafe ya neme ta kafin ya fita. Ya amsa mata da to, sai ta mai da akalar kiran nata zuwa lambar Jabir. Wai me kuke yi har yanzu a ƙasar nan ne, Jabiru? Ta tambaye shi kai tsaye, ba tare ta tsaya bi ta kan tambayarsa ba. Sumarsa ya ci gaba da tsanewa da tawul. Yanzu dai, ni na gama dukkan shadul ɗina da nake da su a Turkey. Matsalar dai tana ga mutumin ki ne, ba shi da sha'awa ko kuma nufin tahowa. Gyara zama Anna ta yi sosai. Nan da yaushe kake ganin harshe za ku iya dawowa gida? Ƙarshen watan nan, nan da 2 weeks kenan, komai nasa zai kammala. To ka shaida mana, lallai da kai da shi ɗin ina da buƙatar dawowarku ƙasar nan zuwa farkon wata, wato sabon wata. Kai ka gama, haɗa ni da shi Jabir ɗin a waya. Ok, ki riƙe kar ki kashe. Ya yi maganar yana maƙale da wayar gami da ajiye wandon hannunsa da yake da niyyar sanyawa, ya fita a ɗakin. Ƙofar ɗakinsa da sassanyen ƙamshin turarrukansa suka kama shi, ya tura. Luf-luf ɗakin yake sai dai baya nan. Ya kalli agogo lokacin da yake motsa jiki yayi, tabbas yana can. Don haka ya juya da ‘yan sassarfa ya can. Sanye yake da farin wando ƙal mai ratsin girin daga gefe da gefensa. Iyakar wandon ƙasan gwiwarsa. Hakan ya sanya sanɓala-sanɓalan ƙafafuwansa da ke cike da gargasa suka bayyana. Sai rigar kayan mai gajeren hannu. Yana tsaye daga bakin windo, hannunsa riƙe da ƙaramin tawul yana goge zufar jikinsa. Idanuwansa kuma suna ga waje. Wannan matsin da kuke gani shine kaska, wato raɓi mai jini. Wannan matsin mai taken kaska, hajiya ta, in kika yi matsi da shi zai matse ki ne gam yadda kika san an saka miki super glue. Za ki matsi da shi ne tsawon minti 30 hajiyata, ranar da kike so ki rikita mai gidanki ya yi ihun daɗi gami da kuwa. Ina matan da suke fama da buɗewar gaba, rashin ni'ima, jin zafi a lokacin saduwa. Ina matar da mijinta baya jin daɗinta sannan baya gamsuwa da ita. Ina macen da take cewa ba ta filin wato kwata-kwata ba ta sha'awa. ‘Yar uwa ki yi amfani da wannan maganin mai suna kaska. Shi wannan kaska ɗin yana ƙara wa mace daɗi da kuma ni'ima sannan kuma yana matse gaban mace. Ga irin matan da suke fama da irin datti na mara da yake sawa kwata-kwata ba sa jin sha'awar namiji, yake kuma ɗauke musu ni'ima, kuma namiji ko da ya kusance su baya jin daɗin su. Kaska yana wanke duk wata ƙazanta da datti da ke marar mace ko kuma gaban mace. Sannan kuma idan kika yi amfani da wannan kaska ɗin, ke da kanki za ki san cewa eh kin yi amfani da magani mai inganci, saboda za ki dinga jin ki tamkar wata 'yar shekara 14 da ke tashan balaga. Saboda haka ma ba a amfani da shi sai kin tabbatar da cewa bai fi saura minti 30 ku haɗu da mai gidanki ba. Saboda shi emergency ne, da zarar kin yi amfani da shi zai fara yi miki aiki. Sannan ki ji tsoron Allah.
Don in har kika yi amfani da wannan kaska ɗin mijinki ya kusance ki, yanda kika san kaska haka zai dinga liƙe miki. Da haka in kin san ma baki da juriya, kada ki amfani da kaska, saboda duk inda kika yi namiji yana manne da ke, don ko fita yayi Allah Allah yake ya dawo gare ki. Kuma duk abin da kika tambayi namiji yana rawar jiki haka zai miki. Saboda yana ɗauke da sirrin mallaka da kwarjini a cikinsa. Sau uku kacal ake amfani da shi a wata. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 070 32 49 49